To, kin bani mamaki. ‘Yar uwa, na yi matuƙar mamaki da wannan abin da ya faru. Ana zaton wuta a maƙera sai ga mu wuta a masaƙa. Ban taɓa tsammani za ki irin wannan abin ba. Haba, me yake faruwa haka? Ina tambaye ki menene yake faruwa? Har kika bar mijinki wato ainihin yake cikin yunwa da baƙin ciki har ki kasa dafa masa shayi ya sha. Kin san nasabanmu da shayi kuwa? Kin san idan bai sha shayi ba kin san abin da yake faruwa? Nan mutanen Sudan suka dafo shayi garwa-garwa, nan a fage aka kawo, kin san dalilin da yasa aka yi wannan ganuwa ta Kano? A fage aka kawo duro-duro na shayi, an taru za a yi walima za a sha shayi. Sidi Kwalam shi ne ya ƙirƙiro wato ainihin almajiri ya ƙirƙiro wato ainihin bara a duniya, shi ne zo ƙofar mata zai shigo aka yi wannan ganuwar da ƙofa. Ƙoƙonsa ta ƙofar mata ya maƙale saboda girman ƙoƙon zai shanye shayin aka hana shi. Muka samu walwala da jin daɗi. Amma ke yanzu yana cikin jerin jikokin da kuma iyayensa da kakanninsa mashaya shayi ne. Irin su shayi mazandabur, bini madu sansambur. Duka, amma yarinya kika zo kika hana shi sha shayi. Yanzu kin yi wannan kin yi adalci kuwa? Yanzu idan jikokin madu sansambur suka ji wannan labari, me zai faru? Kin wulaƙanta dangi, kin wulaƙanta nasaba.
To amma fa duk wannan abun da ya faru fa shi ma fa laifinsa ne. Sai ya ringa tafiya yana ta faman yamaɗiɗi da ni a cikin unguwa, ya ce ba na yi mai girki, ba na yi mai kaza. Ga wata matan da take zuwa duk ya ƙi ya ɗau min mataki a kai, ta zo ta ringa ci min mutunci a cikin gida. Ni irin wannan abun ne ni ba na so. Wannan ai rainin hankali ne, ni kuma duk abun da zai zo min da rainin hankali ni ba na son shi. To shi ya sa ma ni kawai gara ma ya daina wannan yamaɗiɗi da ni a cikin abun nan ɗin. Ba na jin daɗi.
A'a. To yanzu shi kenan, na riga na gano abin da yake faruwa. Abin da ya raba ki da wancan mijin naki na farko mita ce. Kiya ta maimaita magana, ki ta wannan tun shekaran jiya kike wannan magana. Kike ta maimaitawa, kike ta bala'i. Ba mu taɓa tsammani za ki haka ba wallahi. Mun ɗauka ai Abida ce da gaske. Amma sai ga wani hali ya biyo ba na azabtar da miji. Sai ki ɗauki azumi da gangan. Don ki azabtar da shi bai sa ki ba. Sai ki ƙi dafa abinci, sai ki ƙi uwa uba shayi ma sai a ƙi dafa shi. Mu kuma rayuwarmu sai da shayi. In ba shayi al'amura ba za su yi ba. Ko muraja'a mutum zai in bai sha shayi ma ba ta yiwuwa. Yanzu ke kawai wannan shine matsala. To ashe gwara soya ba ma. Ita tana ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ya yi ɓulɓul da shi kumatunsa kamar mai busa algaita za a gan shi idan aka gan shi. Amma ita matsalar ta kawai TikTok ne fa. Ita TikToker ce. Ke kuma fa?
Shikenan, insha Allah zan gyara, ka yi haƙuri.
Kin gani? Ana ganin wato ainihin zuwanki zai maganin wato ainihin matarsa ta fari. Za ki kawo al'amura masu kyau ya murmure, ya yi ɓulɓul da shi, amma sai ramewa yake yana yin siririn wuya sai ka ce mariƙin lema.
Dama ya taɓa yin aure.
Ai ba wani matsala ba ne a ce wai dan ya taɓa yin aure shi kenan sai ya azabtar da shi, sai a ba shi wahala. Menene wannan? Ba mata huɗu aka ce namiji ya ba ne?
Ai ni wannan matan, ita wannan matan take zuwa cikin gidan, me alaƙanta da gidan, me yasa take zuwa, wace ce?
To shi kenan, za mu yi maganin abu, amma ina gaya miki daga yau sai yau kada mu ƙara jin irin wannan. In ba haka ba za mu ɗauki mataki a kai. An gane?
Shikenan, insha Allah zan gyara, ka yi haƙuri.
To shi kenan, masha Allah. Tunda kin yi abin nan alƙawari za ki gyara, to shi kenan ai. Sai na dawo.
Bari in je in kawo maka.
A'a, lala, ki bar shi kawai sai na dawo ai. Yanzu ba zan iya wato ainihin zama na sha ruwa a nan ba. Yadda na kufula, da dai kin zo da shayi ne. Gahawa sai na ɗan abin nan, amma yanzu zan tafi sai dai na dawo kawai.
Shikenan. Allah ya tsare, a gaida gida, na gode sosai. A gaida gida.
Masha Allah.
Allah ya tsare. Ni ma mutum ne. Ye?
Hijabin ma ya ishe ni, wato ni zai je yana ɗebo wa mutane, yana ɗebo min jama'a ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Suleiman bin Dawud.
Ya Shek.
Alhamdulillah ala zalika.
An dawo.
An dawo.
An yi nasara.
An dawo an yi nasara.
Masha Allah.
Na same ta na mata lugudan hadisai.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Sai da farko sai na ja mata wato ainihin Bukhari wa Muslim.
Alhamdulillah.
Na shiga cikin Muwatta Malik.
Masha Allah.
Ka gane ko?
Na'am.
Na shiga Bulugul Marami.
Na'am. An gama da ita.
An gama da ita.
An mata rudu-rudu.
Ta yi laushi. Kuma na gaya mata na ce abin da ake so.
Na'am.
Wai kifa inda amrihi wa nahyi.
Haka ya kamata.
Eh.
Eh, haka malam mai adali ya faɗa.
Eh, mai aure mata aure dama ta tsaya inda aka umarce ta da inda aka hane ta.
Haka ya kamata. Wannan gaskiya.
Kuma ki daina ƙetare wujudun lahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, duk dokokin Ubangiji iyaka da aka yi miki kar ki ƙetara.
Duk dai ta ji wannan da To alhamdulillah la Ta yi lausasa.
Ta ji gaba ɗaya, ai ta yi laushi. Ta yi ladab. Ta lausasa sosai.
An yi wato ainihin la'asar da ita.
Ta yi magariba har isha'i ma gaba ɗaya.
Alhamdulillah la zalika.
Eh.
Na'am, na'am.
Ka iya zuwa.
Zan yi tafiya.
Eh, za ka iya.
To ai dama buƙatar kenan.
To alhamdulillah.
Fi sabilillah.
Eh, eh.
A ce yarinya fara ba kuma fara'a. Ai, an samu mishkila ai.
Shi ne ai. An samu mushkila ai.
An samu mishkila.
Fara ba fara'a.
Fara ba fara'a ba farin ciki. Me zai da ita? Amma yanzu kaga tunda alhamdulillah dama kai ka hada kuma ka gyara al'amura.
Na gyara.
To zan tafi ai.
To shikenan.
Ina ta marari dama in shiga.
Ai shikenan.
Har yanzu ban zama ango ba Eh, ban zama ango ba, yau zan zama insha Allah.
Ka tafi da ƙarfinka. Angogo.
Alhamdulillah. Alamu sun tabbatar da cewa wato ainihin Shehu ya yi miki rudu-rudu da hujjoji, nasiha ta ratsa ki. Zuhin Maulana Shehu Tumazi ya yi amfani, ya yi fa'ida. Na tabbata ba zai barki ba, sai ya wato ainihin ya sa tsumagiya ta nasiha, domin ku gashi nan na ga alamu sun tabbata, domin kuwa na ga canji a fuskarki. To alhamdulillah ala zalika.
Maza kenan. Ai dama nan da ka ga na zauna jiranka nake ka shigo mu daddale ta mu yi ta ta ƙare.
Ban fahimta ba.
Ai dama ba za ka fahimta ba, amma zan fahimtar da kai. Wace ce Suwaiba?
Na'am.
Kuma mecece matsayinta a wajenka?
Na'am.
Da har za ta shigo min har cikin gidan nan ta yi min abin da ranta yake so ka kasa ɗaukan mataki a kai.
Na'am.
Amsa ɗaya bayan ɗaya nake so ka bani.
Daga bisani, wato ainihin bincike ya tabbatar da cewa Suwaiba ita ce wato ainihin wadda ta zo ta dugun zumaki, ba Ummi ƙanwata ba. Ita kuwa Suwaiba, matsayin Suwaiba a gurina a baya ne, ba wai ina nufin a yanzu ba, tunda wato ainihin alaƙa ta aure ta haɗa, ita na fara aura, kuma wato ainihin yanzu ba ma tare da Suwaiba. Don haka ba da san raina wato ainihin ta zo gidana ba, har ta yi miki wani al'amari wanda baki ji daɗinsa ba.
Amma ka bani mamaki, mamaki, mamaki sosai ba fa kaɗan ba fa. Ina iliminka ya je? Ina basirarka ta je? Ina ka kai iliminka? Wai a ce ka taɓa aure amma ka ɓoye min, to wallahi ba ka yi amfani da iliminka ba.
Kina nufin ki ce wato ainihin yaudarar ki nai ban sanar da ke cewa ina da aure ba? Ai ban ɓoye miki ba, ban kuma rufe ki ba. Ta yaya wato ainihin za ki ƙaddara ni a matsayin wato ainihin mayaudari? Ban ga dalili ba da zan ɓoye miki. Yanzu tsakani da Allah, in ban da yaudarar kai, ki duba mutum gandarere kamar ni, a ce har yanzu ban taɓa aure ba, ai sai a sani son 'yan iska. Me yasa haka? A'a, wannan bai kamata ki wannan tunani ba.
Ai wannan ba ma yaudara ba ce ba, cin amana ce. Haba, ni dama yanda na ga ka zo a gaggaucen nan a yi aure a yi aure a kwana biyu, ashe da akwai abin da kake ɓoyewa kenan. Ni me yasa ban ɓoye maka ba? Da bakina na gaya maka na taɓa yin aure, ni bazawara ce. Sannan kuma na san ma an faɗa maka, amma na ƙara tunatar da kai don in tabbatar maka da gaskiya ta ni bazawara ce. Me yasa kai baka gaya min ba? Hakki ne akan mutane dan na ji, amma bari na ji a gurin jama'a sun gaya min ka taɓa aure. Amma kai me yasa? Ai daga bakin kai kamata na fara ji.
Wanda ya haɗa ni da ke shi ya kamata wato ainihin ya miki bayani Yanda ya bayyana mini cewa ke bazawara ce, ya kamata ya gaya miki cewa ni ma ɗin bazawari ne. Na taɓa aure, duk da dai auren na wato ai ni ma ɗin ai sakin wawa ne, domin kuwa ban daɗe ba, ban wani san komai ba, aka sami mishkila. To saboda haka ni ban ɓoye miki ba, ƙaddara ta sa wato ainihin al'amari ya zo a haka.
Au, hakki ne akan sai gaya min ka taɓa aure? Tam shi kenan, tunda hakki ne akan sai gaya min ka taɓa aure. Bari in tashi, hakki ne a kaina ni kuma na yi masa abinci na je na bashi ya ci. Kai bari ma baka ji a gidan nan ko wallahi ba dai ka ce baka taɓa jin ɗanɗanon girki na ba, to ba za ka taɓa cin ɗanɗanon girki na ba saboda ni ba 'yar girki ba ce ba. Ba zan zo ina girka maka abinci ba kana ci alhalin kana ɓoye min abubuwa da dama ba. Sai dai har abada ka zauna baka ci abincin ba, ka je ka kawo wacce za ta yi maka girki a cikin gidan nan ka ci abinci, amma ni da kaina ba zan yi girki ba. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
A gaskiya wato ainihin na ƙara shiga shakku da mamakai kala-kala. A ce wadda wato ainihin na je na laɓe a ƙarƙashin fure muke na ganganu da ita na soyayya take ta sa mini murya, ita ce yau ta sa ni a gaba take mini zuru-zuru, take mini wannan al'amari, ake samun miskila da ita haka har kike tunanin wato ainihin na yaudare ki da mamaki. Allahu akbar kabira. To zan same shi, zan yi magana da shi, in yi su alabashi sai mu sanya al'amuran za su ci gaba da kasancewa.
Ba ma sai ka je can ba, a nan ma za ka iya ɗaukan duk abin da ka ga dama tunda hukunci yana hannunka. Ni fa kaga shi ya sa ma wallahi haba shi ya sa ta zo tana yi min gorin wa'innan kaya. Na fi so in zo da kaya na asiri na a rufe, amma ka zo ba matsala ba komai, daga an yi magana sai ka ce kamar ba ke ba muka je muna laɓewa kana ɗan rage muryar nan kamar mutumin arziki.
God. Ya shek, ba ta fa sake zan yi ba. Wato abin nufi yarinyar nan fa tana nan wato ainihin akan bakanta ta sake yin tsiri.
To ya aka yi haka?
Ta zabura, ta sake miƙewa sosai fa. Ta ci gaba da wata ainihin rashin mutunci.
To me yake faruwa haka?
Wato yanzu kuma abin da ta bijiro da shi, wai tana gaya mini cewa na aure ta wato ainihin ba tare da na sanar da ita cewa na taɓa yin aure ba a baya. Na ce to ya aka yi haka? Baka gaya mata ba?
A'a. To subhanallah, to menene abin aibi a nan wurin? Ita bazawara ce, kai ma bazawari, to kuma dan an yi aure wani abu ne? Ai ban ga wani mushkila ko wani abin da zai ɓata rai ya jawo wani kace na ce ba.
Haka na gani.
Ai ba wai matar tana nan ba ne ko?
Haka. In ma tana nan ya za ta yi da ni? Ban isa ba ne? To wannan al'amari yana damuna fa. Ka duba ka ga yadda ta mai da ni wato ainihin wani hajaran majaran. Na zama wani wato wani iri da ni gaba ɗaya azumi kawai nake babu lada.
Eh.
A ce tun da kai aure abinci ya gagara da arziki na ina ta watan gaririya ne nan ne can ana ce mini ango ina laɓewa ba na son amsawa.
To ka san abin da yake faruwa?
Na'am.
Shaiɗan ne yake yin wasa da wato ainihin zukatanta. Yana wasa da kalbinta. Shi yasa har take faɗa irin wannan abubuwan. Amma abin da ya fi kamata ya ƙara zuba mata wasu hadisai.
A'a, ƙyale ta. Wato ainihin wannan al'amari da ta riƙe mini sai yasa nake ta waswasi, sai na tuna 'yar uwa Suwaiba. Na ji daɗi kafin wato ainihin na fahimci halayenta.
Na'am.
Ta faranta mini rai. Na sami sururi.
Eh.
Na sami ɗumanina. Ka duba ka ga yadda na zama fa a baya. Amma wato ainihin wannan gata muna sa rai za ta cika mini ciki da hadisai, sai gashi ina ta samun mishkila.
Subhanallah.
Tana zuge mini haddata.
Subhanallah.
Ha? So sai na ji kamar wato ainihin na koma na lallaba na ga idan Suwaiba za ta karɓi wato ainihin gyara ta tuba sai in dawo da ita.
Yayi yanzu abin da nake so da kai shine ita Suwaiba ka iya dawo da ita. Ka gane? Ka aure ta. Na baka goyon baya sai ka haɗa su guda biyu. A nan ne za ka gane bambanci tsakanin Taliban da Taliban ban.
Gaskiya ne.
Ka gane ai?
Na'am, na'am.
Alhamdulillah.
Abin da za a yi yanzu zan koma gida. Idan ta rusuna shikenan sai a haƙura, amma idan fa wato ainihin bata yi laushi ba zan koma ungulu wato ainihin za ta koma gidanta na tsamiya.
To yanzu kana ganin na iya zuwa na je na same ta na ƙara mata wasu ruwan hadisan ko ta faraga?
A'a, ƙyale ta.
Kar ka zuba mata wasu hadisan ta ƙaryata su a sami mishkila.
Ai gaskiya ne, gaskiya ne, dan rai zai ɓaci.
Kuma za mu yi jihadi a A ƙyale ta haka.
Ai gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, a rabu da Rai zai ɓaci.
Allah amfana. A ƙyale ta, a ƙyale ta.
A ƙyale ta to, masha Allah.
Tukuru.
Eh.
Yarinya gaba da kenan sakat ta yi azumi ba lada.
Ai ku ba za ku gane ba. Ya za a yi mutumin nan fa ɓoye min yaudara ta fa yayi fa, ɓoye min abubuwa da dama yayi fa. Wai ya taɓa yin aure ma bai faɗa min ba? Wai kun ma kalli matar tashi ce? Ni ban ma ba san wallahi da akwai wani abun da yake ɓoyewa. Ina ba zan iya ba. Ka kalli wannan yarinyar da take shigowa, ta ma wuce yarinya nan, wani gantsar gantsar haka take tafiya, mayafin ma a kai ake saka shi ana tafiya, ko kunya babu banda rashin mutunci. To shigowanta na farko ma shigowa ta ko sallama babu. To irin wannan na san gaba ma me za a zo a faɗa min? Na san me zan tarar? Wallahi ba zai yi ba, tafowa zan yi. A'a a'a, ba ma sai kun zo ba, ni kawai ku bar ni in tafo. Na ce ku bar ni in tafo, ba sai kun zo ba. Shikenan.